Ya kamata duk wanda Allah ya ma dukiya ya sani fa zai mutu, wallahi zai mutu, kuma wata dukiyar ma in ya mutu ba ma za a san inda take ba. Ya kamata masu dukiyar nan mai tarin yawa wanda suke yawace yawace saboda yawan dukiyar a ko'ina a sassan duniya yana da ainihin kadara, saboda haka ko'ina yana buƙatar yau yana can, gobe yana can. To za ka kalli hoton rayuwar irin wa'annan sai ka ga me suka ban ma addini a tafiye-tafiyensu, wace tafiya ce take da alaƙa da addini. A irin wannan inda mutum yana da wayo, to sai kuma ya dinga samun wasu lokuta da zai je ya tare kuma kila a garin Makka ko Madina ya wata ɗaya yana karatun Qur'ani, yana koyon addini, yana bautar Allah, yana sallah, yana zikiri. Ya huta na wata ɗaya ya karanta addini. To wannan kila in yayi haka ya ɗan yi balansi, ya ɗan yi, sannan kuma ya iya bakin ƙoƙari ya ga cewa kada wannan tafiye-tafiyen su sa gaba ɗaya ya dinga yin sallah shi kaɗai, ko yana zuwa guraren da kwata-kwata ma ba a kiran sallah. Ba haramun ba ne tafiye-tafiye don kasuwanci, to amma kada ya zama ya ɗauke ainihin hankalin mutum, kamar da ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kaga shi kasuwanci halal ne ko? Amma kada kasuwancin ka ya ɗauki hankalinka gaba ɗaya. Allah yana magana kan bayan Allah na ƙwarai, ya ce akwai wasu rijal mazaje, la tulhihim tijaratu, wani kasuwanci bai ɗauke hankalinsu, wala bai'un ko siyarwa, an zikirla daga ambatan Allah. Yasa Allah ce wa amwalu niktaraftumuha, kada ya zama dukiyar da kuka tara ta fi muhimmanci a gurinku sama da addininku. Ba kuma mutum wai zai zo ya faɗa ba ne ya ce a aini dukiyata ta fi mun addini, ba wanda zai faɗi wannan a matsayin shi na musulmi ko? Sai dai a aikace ne zai tabbatar da haka. A aikace ne zaka ga a lokutan shi ba na addini, bai zuwa taron addini, balantana ya zauna a yadda ake karatun addini. Ina ga da yawa mutane ba san cewa sauraron karatu ba wajibi ba ne. Wasu na ganin zaɓi ne, ka ga dama. Abinda mutane suke gani sallah ita ce dole. Dole ne an kira sallah ka zo kai sallah, amma an ce za a yi karatu wannan ba dole ba ne. Haka wasu yi tunani ko? To sai su tambayi malamai su gaya musu dole ne jin wa'azi ko ba dole ba ne. Jin wa'azi dole ne ko ba dole ba ne. Ni dai abin da muka sani a Ƙur'ani, daga cikin laifin da kafirai za su faɗa ran tashi alƙiyama cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Za su ce inda muna ji. Suna jin me? Inda suna jin wa'azi ko? Ashe daga cikin laifin kafirai akwai rashin jin wa'azi. Yasa aka ce musu malakum an tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Me yasa wasu ke kauda kai game da wa'azi? Kaman jakuna da aka yi koro wanda take so ta gudu daga zaki. A wasu ke wasu haka suke zama kaman jakuna in zaki ya biyo su, haka suke tsoron wa'azi ko suke gudun wa'azi. Yasa Allah ce bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Ai manzo Allah ya zo yana bushara yana gargaɗi, amma mafi yawan mutane sai suka kauda kai, fahum la yasma'un, ba su zaman masu saurari manzon Allah. An ce a garin Makka akwai waɗanda su ba su ma sauraron annabi. Su Abu Jahal su ne suke tsaya su saurara su ce ƙarya ne. An gane ko ko nau'in su kuma mutanen Makka su 'yan kasuwa ne, suna da aikin yi, suna ganin da mai sauraron ya ce ƙarya ne, da mai cewa gaskiya ne, duk ba su da aikin yi. Amma su harkokin gabansu ma sun musu yawa, ina masu yi da lokacin ma da za su tsaya su ji wai me ake cewa. Wannan sai wanda ba su da aikin yi. La yasma'un. So akwai wanda a ran shi gani yake masu zuwa su ji karatu a masallaci ba su da aikin yi ne, ba su da lissafe lissafe. Ba a ce dole kullum in za a yi karatu sai ka zauna ba, amma dai dole ki zama kana zama din a wani lokaci.
Alal kalla dole mutum ya samu ma kanshi ko da darasi ɗaya ne da zai zauna ya saurara. Ina fata an gane. Lallai sauraron wa'azi wajibi ne. Qur'ani nan da aka aiko, an fa aiko shi ne zuwa gare mu don a mana bayani. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Qur'ani nan Allah ne ya aiko shi dan a karantar da mu shi. To duk wani littafi da za ga an sa, ko da ba Qur'ani ake fassarawa ba, duka dai ƙoƙari ne a isan ma mutum da saƙon musulunci. In kaga an sa tafsiri, sako dama wannan kai tsaye kenan. To in hadisi ne shi ma dai musulunci ne. Abinda Qur'ani ya zo da shi a dunkule ne aka yi ta rarrabawa, aka yi ta rarrabawa dan a gane filla filla. So duk musulmi ya sani cewa wajibi ne ya dinga zama yana sauraron me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne gwargwadon lokacinsa. Akwai abu da ke cewa wajibi ne, jinsinsa wajibi ne, ko da ba ma haddi cewa to a duk sati dole ka zauna ka ji karatu su uku ko su huɗu ba, ya zama dai kana zama din. Ku duba lokacin da Umar yake ba da labari cewa yana da wani makoci, shi da makocin nasa kowanne mai iyalai ne, ba wanda zaka ce bai da iyalai, kuma kowa yana buƙatar ya je kasuwa ya nemo ma iyalansa abinci. Ya ce amma sai suka raba shi da makocinsa cewa yau kai zaka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ka jiyo karatu, ni kuma sai in tafi kasuwa in nemo kuɗi. Idan ka dawo daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare sai ya gaya mun duk karatun da aka yi. Manzo Allah ya ce kaza, an saukar da aya kaza, ni kuma kila dan abin da na samu a kasuwa in san maka. Gobe kuma sai mu canji, ni in tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka je kasuwa. Ka duba inda sahabbai suke ɗaukar dole ne kawai ka je makaranta, har mutum zai iya barin kasuwa gaba ɗaya. To mu kuma yanzu ba wanda ba karatun da aka cewa sai ka bar kasuwa. A tsarafin nahar ne, ko dai farkon yini ko ƙarshen yini, ko kafin ka tafi kasuwar da bayan sallar asuba, ce zaya ka ji me Allah yake so, me Annabi yake so. Ko kuma bayan ka dawo daga kasuwar, ko kafin ka kwanta. Tsakanin sallar magariba da isha ba wanda yake bacci, makruhi ne ma bacci. To ina tambayar galiban wanda ba su zama masallacin nan ina suke zuwa ne? A kuma su ba da amsa. Ina mutum yake zuwa? Ni dai na san koda yanayi ne, yanayi mai kyau, ai masallaci yafi yanayi mai kyau ko? Masallaci yafi bakin titi daɗin zama, ko da ma daɗin zama ne kawai. Yafi ga fanka, ga kafin mai kyau, ba ƙura ba hayaniya. Amma mutum sai fifita je zauna bakin titi, kila mota ta zo wucewa ta watso mai ruwa, duk wannan ba matsala ba ne, shi dai kai ya zauna a masallaci. Yana jira sai ya ji an kwala kiran sallah sai ya dawo. Wannan raguwar dabara ce. Inda mutum kasuwanci yake a lokacin yana neman kuɗi, ko yana wani aiki, ko yana da wani mitin, ko yana da wani aiki da yake so wannan. Amma ce ana karatu a masallaci, alkhairi ne mai girma, alkhairi ne mai girma, wajibi ne. Har ina mamakin wanda na sha faɗan wannan maganar, wanda wayar su tafi zuciyarsu muhimmanci a gurinsu. Idan wayar shi ba caji, to ranar duk yanda yake zai iya haƙura ya zauna a masallaci saboda ya sa caji. So yana ganin akwai matsala aka ce bi da caji. Kuma kaka ɗauka wani harkar kasuwanci yake da wayar, wanda kila rashin cajin awa ɗaya zai sa ya asarar 10,000 ko 20,000. A kawai dai wayar shi ba caji, to mahimmancin wayar shi ya kai ya haƙura duk abin da yake ya zo masallaci ya takura, kaga kamar ya zo jin wa'azi ne, amma ya zo cajin waya ne. Mafi yawa ko wasu daga ciki an ce akwai wanda ba sa sallah, amma in caji sai su fita. So amma ita ma zuciyarka tana buƙatar caji ai. Ai gwara ce wai ka babu caji da ce zuciyarka ba mene, babu caji na imani. To shi ko ba abin da ke caja ma zuciya kamar wa'azi. Hayya bina nu'minu sa'atin, da inda kaga ana karatu to ana ƙoƙarin a raya imanin ka ne, a raya zuciyarka, kada ta mutu, kada cajin zuciyarka ya mutu. To sai ga mutum bai damu da zuciyar shi ta yi caji ko ba ta yi caji ba, amma dai wayarsa yana nan yana kallo. Kaga wannan rashin dabara ne. So akwai abubuwan da asalin su ba haram ba ne, amma ba su su shagaltar da kai daga addini. Kasuwanci, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ambacin Allah kuma mafi girma shine karatu.
Tun daga ana magana ambatan Allah, so karatu yana cikin ambatan Allah. To shi zai tuna ma me Allah yake so, me baya so ko? Hatta zikirin da zaka yi a wajen karatu ne za a nuna ma ga yanda ake zikirin, ga falalar zikirin. So karatu shine tushen ambatan Allah, musamman kuma a masallaci. So ina mamakin wasu, ba wai a nan ba, ko a wasu masallatan. Yanzu akwai masallacin da aka ce shi mai liman masallacin su ɗaya ke wazi a sati, su ɗaya kawai. In yi musu wannan wazin su ɗaya, ba zai ƙara cewa ofan ba sai wani sati. To kaga inda kan gado a ni a irin nawa tunanin, ai ko me kake yi kuma nan kake sallah, ko me kake dai ranar dai kuma ba wuce minti 20 ba, ko me uzurinka ya kamata ranar ka saita ka haƙura minti 20 ɗin nan ko 30 ka tsauna ka je wai me za a ce ni, ko gulma ma za a yi ai dai ka jigo, balantana karatu za a yi so ɗaya a sati. Amma wallahi wasu ba su iya zama, da an fara sai ga ya tashi, ka rasa inda za shi. Su mutanenmu suna da ban mamaki. Asalin alkhairi ba, asalin alkhairi daga sauraro ne. Duk wani abu da ka samu na ilimi da wayewa, sauraro shi ne ko? Mutanen da suke samun ilimi ta hanyar sauraro sun fi yawa saboda masu samun ilimi ta hanyar karatu. Ba kowa ba ne ke da dauron yi mene karanta, amma sauraro yana ga akan samu, in dai kana ji to zaka iya zama malami ko baka iya karatu. Yanzu ba akwai makafi ba, ta suka zama malamai ta hanyar sauraro ko? So duk wani ilimi da aka ana samu da wayewa, so daga ta hanyar sauraro ne. Kuma wani zubin wallahi zaka ji kalma ɗaya, kalma ɗaya zaka ji amma ta canza rayuwarka. Kalma ɗaya sai ta kai ka aljanna, inda baka saurara ba shikenan. Kai hatta rayuwarka ta duniya, tunda wani zubin ana karatu akan yi abu, akan yi maganganu na duniya da yanda ya kamata ka tsara rayuwarka ko? So wani zubin kalma ɗaya da zaka ci wajen wa'azi za ta iya zama sanadiyyar samun arziki na duniya da lahira. Kada ka raina ta. Allah samu dace.